وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. Amma ba'ad. Insha Allahu za mu ƙara yin bayani dangane da abin da ya shafi sirrin mallaka. Har kullum kamar yadda muke ba da irin makamanta irin wannan sirrikan, to magana ta domin Allah, ba wai daga kaji an ce an ba da sirrin mallaka ga yadda namiji zai mallaki mace ko mace ta mallaki namiji, ko kuma yaro ya mallaki ubangidansa, ko kuma ubangida ya mallaki yaron gidansa, ko kuma sirrin mallaka dai makamantan irin waɗannan. To ba wai daga kaji an ce ana yi kawai ka ɗauki sirri ka je ka yi ba. A'a, ya kasance kai ɗin da za ka yi ka san sharaɗin mallaka, ko kuma ya kasance ko ana za ka yi mallaka dan ana cutar da kai, ko kuma dan gudun wani abu wanda yake faruwarsa akwai cutarwa, kuma cutarwa wanda yake shari'a ma ta yarda da shi. To wannan idan an yi babu matsala. Amma kawai hakan nan dan kana son yarinya ko kuma abu wanne yake kawai kuna tare da mutum kana so ka mallake shi, idan kawai buri na zuciyarka kawai ka ɗauki sirri ka buga a kansa. To wannan irin waɗannan muna ja musu kunne a kan su guji irin waɗannan aiki. To wannan dai yau za mu yi magana a kan wannan mallaka ce, kuma baƙar mallaka, kuma kowa ana iya yi masa, kuma tana iya tasiri a kan kowa, mace ko namiji, yaro ko babba, insha Allahu. Da farko za ka samu takarda, sai ka rubuta shi wannan hatimi, ko kuma in ce sakandami da wannan hatimin, kamar yadda kuka gan shi. To insha Allahu idan aka rubuta, sai a zo cikin waɗannan rijiyoyin, sai a sa iya sunansa kaɗai za a sa. In aka sa iya sunan shi shi kaɗai, sai a samu karara. A samu karara a barbaɗa a jikin wannan rubutun, sai a naɗe. Idan aka naɗe aka yi laya, to in aka naɗe aka yi laya, sai a zo sai a samu murhu wanda ake yin girki, sai a tona, amma za ka sa layar a kwalba tukunna. Idan ka sa ta a kwalba, sai ka zo sai ka tona wannan gurin, sai a binne ta wannan layar. To insha Allahu in dai zafin wannan wutar girkin yana zuwa kan wannan kwalbar, to wallahi mutum duk wulakancin da yake ma a duniya sai ya yi biyayya a wajenka. Wannan sirri ne la shakka kawai. Duk wulakancin da mutum yake yi a kanka ko a kanki ko a kanku, to in Allah ya yarda, insha Allahu daga ranar, to in Allah ya yarda, sai ya zama kamar kare da mai gidansa. To wannan sirri duk wanda ya ɗauka ya yi cuta da shi, to mu ba mu ba shi ba. Mun bayan ne saboda Allah kuma saboda taimako. Don neman ƙarin bayani za a iya neman mu a 09033391934, insha Allah.
حور مقصورات في الخيام فبأي آلاء ربكما تكذبان.